Haka Ahlus sunna kanku ya waye. Duk inda kuka je, waɗannan zindiƙai, waɗannan arna suna zagin sahabbai, dattawa da limamai da shugabannin ƙungiya da 'yan sanda da ke wurin ba su iya hana su ba. Ko kuma kuka zo za ku yi wa'azi aka ce za a hana ku, sai ku ce kuma ba za ku hannu ba. Ba za ku hannu ba. Wal hurumatu qisas. Dokokin da suke aiki ya kamata a daidaita su. Wacce dokar ta ba su izini suka yi wannan wa'azin, kuma wannan dokar ta ba ku wannan izinin ku yi. A'a, wani sakacin doka ne ya ba su izini har suka samu abin ya zama talalabuwa, wato babu wata doka, kawai in ka zo ka share wuri kai wa'azi. Suka zo suka share wuri suka yi wa'azi, suka zagi sahabbai ba tare da sun nemi izini ba. Kuma kar ku nemi izini, sai ku zo ku share, sai ku ainihin yi wa'azi. Wal hurumatu qisas. Idan lokacin DPO ya taso muku, kwamishinan 'yan sanda ya taso muku, idan dattawan anguwa suka taso, limamai, sai ku ce ba za ku saurare su ba. Sanda su suka yi wa'azin an yi tashin hankali? A'a. Kuma duk wanda ya ce za a yi tashin hankali, sai ku ce hukuma te maganin shi. Amma ahlus sunna, kar ku sake yi muku wayau, a ji a ɗauko muku shugaban ƙungiya, shugaban ƙungiya ya muku faɗa ya ce to shikenan, mu manyan ku mun gaya muku, sai ku ce a'a, ku manya ba za ku iya hana su zagin sahabbai ba, eh to mu ma ba za ku hana mu bal hurmatu qisas. Amma kar ku sake, in ba haka ba wannan na daga cikin salon da yanzu 'yan Shi'a da sauran zindiƙai suke bi suke danne addinin Musulunci. Su sai su je su yi duk kafircin da za su yi. Lokacin da ku kuka zo za ku yi da'awa ku bayyana wa mutane fuskar kafircinsu, sai su je sai su fake da sarkin gari, sai a kira malamanku, sai a kira shugabanninku, sai a kira limamanku, sai a ce to saboda mun ga ku mutane ne masu son zaman lafiya, sai a tara wa shugabanninku ƙasa. To mutanen nan sun ce in kun yi wa'azi za a yi yaƙi, za a yi tashi hankali. Da haka shugaban ƙungiya, limamin Izala, muna ba ku shawarar da Allah, kun ga ku ba irin waɗannan 'yan iska ba ne, saboda haka ku rabu da waɗannan 'yan iska, eh ku rabu da su, kar ku yi. Sai ku ce a'a. Sanda suka yi nasu wa'azin suka yi zage-zage, an yi yaƙi, an yi tashi hankali? A'a. Sai ku ce mu ma mun ba da dukkan assurance cewa mun yi namu wa'azin ba za a yi yaƙi ba, ba za a yi tashi hankali ba. Kuma haƙƙinku ne ko hukuma ku ga cewa ba a yi yaƙi ba, ba a yi tashi hankali ba. To amma ko ahlus sunna kansu ya waye zuwa ga wannan, sai dai zuwa yanzu da ake ta ƙoƙarin faɗakarwa. An ba haka ba sai a je a jawo maka aya, ai Allah ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, sai a jawo maka aya a bankara maka ita. Wannan shedancin an fara tun ƙarshe ƙarshen zamanin sahabbai, aka samu daga cikin tabi'ai suka fara wannan shegantaka, amma sahabbai ba su karɓi wannan ba. Za ka ji inda wani ya kukan kura ya afka cikin sojojin kafirai, sai wasu suka jawo aya, wannan ya yi kuskure. Bayan Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku saka kanku cikin hallaka, ya je ya saka kanshi, sai Abu Ayyuba ya ce ba haka fassara ayat take ba, a kanmu ne wannan ayat ta sauka, kuma ga ma'ana aya, abinda wannan ya yi daidai. Saboda haka duk lokacin da aka nemi a ci amanar wata aya don abi wani son zuciya, ku yi ƙoƙari ku rinka dawo da yadda al'amari yake. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa kadhalika lamma faraga min qitali Hawazin yawma Hunain. Lokacin.